'Ya'yan uwa, yana daga cikin mafi girman haƙoƙi da suka rataya akan kowane ɗaya daga cikinmu, musamman wanda yake amsa sunan uba, wanda yake da iyali, kai koda a ce matarsa bata haihu ba, in ka cire tauhidin Allah, kadaita Allah da bauta, gujewa sanya masa kishiya, yin dukkanin wani abu na ibada ga Allah shi kadai ba tare da haɗa shi da kowa ba, da kuma biyayya ga manzon tsira Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, da ƙaunarsa da sansa da fifita shi akan komai akan kowa, in ka cire Allah, to abin da ke biye wannan baya shine tsayuwa da haƙƙin iyali. Mata ce, ‘'ya'ya ne, ƙanne ne, iyaye ne, da duk wanda Allah maɗaukakin sarki ya rataya maka haƙƙin ka kula da shi, to ka sani haƙƙinsa yana wuyanka. Ba yadda za a yi ka tsira a gaban Allah subhanahu wata'ala alhalin ka tozartar da su, baka sauke haƙƙinsu ba, baka sauke nauyinsu ba, baka ba su kulawa irin wacce Allah maɗaukakin sarki ya danka maka ba gwargwadon ikonka. Ubangiji mai girma da buwaya yana faɗa: ya ayyuhal ladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Ya ku waɗanda suka yi imani, ku tsare kawukanku, ku tsare iyalanku daga wata gagarumar wuta. Ubangiji ya kawo ta nakira littafkhimi wat ta'zimi wat tafzi', dan ya nuna girmanta, dan ya kambaba ta, dan ya nuna mata tsoro, ya nuna mana tsoro game da sha'aninta. Sai ya ce waquduha an-nas wal hijara. Ita wannan wutar ba irin wutar duniya bace da take ci da abubuwa masu ruwa, ko kuma abubuwa masu ruwan a wani lokaci su zama su suke kashe ta. Yanzu wutar duniya idan ka zuba mata ruwa sai ka kashe ta, amma in ka zuba mata ruwan fetur sai ta ƙara ci. Amma ita wutar lahira, dukkanin waɗannan ruwayen in ka sa mata sai dai su ƙara mata haɓaka. Wutar duniya in ka zuba mata ƙasa ko duwatsu kashe ta ake, amma ita wutar lahira in ka sa mata dutse sai ta ƙara ci. Wutar duniya tana ci, amma wutar lahira ta fi ta ci. Ubangiji ya ce qul naru jahannama ashaddu harran law kanu yafqahun. Ka ce musu wutar jahannama ta fi wutar duniya tsananin zafi da ƙuna inda a ce sun gane. Ya tabbata a hadisi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce lokacin da Allah ya saukar da Annabi Adamu a wannan duniyar, ya zamo babu haske, ya zamo babu makamashin da zai dafa abinci, sai Annabi Adamu ya roki Allah cewa a san masa wuta daga lahira, daga wani ɗosani na wutar jahannama, dan ya samu makamashi a duniya wanda zai rinka kunna haske ya gani, kuma zai rinka girka abinci da shi da iyalinsa. Sai Allah ya ce da mala'ika, je ka ka ɗauko masa garwashi ɗaya na wutar jahannama ka kawo masa. Allah ya sani, so yake ya gwada mu mu gane matsayin wutar jahannama da bala'inta. Da mala'ika ya ɗauko garwashi ɗaya ya tunkaro duniya, sai duniya ta fara motsewa kamar yadda ake in an kara leda a jikin wuta zaka ga tana motsewa. Sai Allah ya ce da mala'ika, je ka ka canja ta, je ka ka rage mata zafi. Wannan garwashin ƙwaya ɗaya ba zai iya shigowa duniya ba, in ya shigo zai narka ta duka. Allah ya ce sai da mala'ika ya je ya wanke wannan garwashin sau 70, ya rage masa zafi, sannan ne ta fara ta iya shigowa duniya. Duk da haka ita wannan duniyar, duk da haka kai ita wannan wutar tamu ta duniya, ku ga idan an yi gobara yadda take lalata abubuwa. To tare da haka wutar lahira ta ninninka wutar duniya sau 70 bala'i. Shi yasa Allah ya mata kirari, ya yi mata kambamawa. Ubangiji subhanahu wataala ya ce wa ma ja'alna ashabal nari illa mala'ika wa ma ja'alna iddatuhum illa fitnatan lil ladhina kafaru liyastayqina alladhina utul kitaba wa yazdada alladhina amanu imana. A wani wajen Allah madaukakin sarki ya ce innaha tarmi bi shararin kal qasr ka'annahu jimalatun sufur. Idan tana jifa da tartsatsi, ba irin wannan dan kiskis da kake gani ita wutar duniya tana fitarwa ba. Wutar jahannama in ta yi jifa da tartsatsinta kamar wani ƙoshashen raƙumi haka zaka ga ya balle yayi sama. Ubangiji madaukakin sarki a wani waje ya ce la tubqi wa la tazar lawahatun lil bashar alaiha 19. Ita wutar lahira ba irin wutar duniya bace. Wutar duniya duk inda aka yi gobara sai kaga ta ci wani abin ta bar wani abin, wani abin ta tsallake, amma ita wutar lahira ba ta haka.
Ubangiji madaukakin sarki ce in ta fara cin abu sai ta ƙare shi. Ita ce wacce take nannaɗe ɗan adam ta mai da shi kamar allo, ta feƙe shi, ta goge shi. To wannan ita ce wutar lahira. Allah ya ce mu kiyaye kanmu, mu tsare kanmu daga bala'inta ta hanyar kula da iyalanmu. Ashe kenan kula da matarka, kula da ƴaƴanka, sauke nauyin amana da Allah ya ɗora maka tasu, yana daga cikin abin da yake tsare ka daga shiga wuta. Kar ka ɗauka cewa sallarka ita za ta kai ka aljanna kaɗai ko ta tsare ka daga shiga wuta. Bal ma malamai suka ce akwai da yawa daga cikin masu tauhidi masallata, amma wallahi za su shiga wuta sakamakon haƙƙin iyalansu. Bai kula da matarsa ba, bai kula da ƴaƴansa da ya haifa ba, bai san cin su ba, bai shan son su ba, bai koyar da su aƙidar musulunci ba, bai umarce su da sallah ba, kawai ya haife su ya zubar akan titi. Babu bambanci haihuwarsa da haihuwar akuya, domin akuya ma tana haihuwa, mutum ma yana haihuwa. Duk mutumin da bai kula da iyalansa ba, babu bambanci haihuwarsa da ta akuya, haihuwarsa da ta karya. Bambancin haihuwar mutum da haihuwar dabbobi ita ce kulawa da ɗan da aka haifa. Su dabbobi Allah bai ɗora musu nauyin kula da ƴaƴansu ba. Kowane lokaci ana iya kama ƴaƴan a yanka a ci, amma kai ku Allah ya umarce ka da ka kula da ƴaƴanka, ka tsare su, ka kula da addininsu, ka kula da tarbiyyarsu, ka kula da cinsu, ka kula da shansu, ka kula da dukkanin kai kawansu gwargwadon ikonka. Amma da sharaɗi in kana so ka mutu ka je ka game da Allah lafiya. Amma idan baka so, to yi sakaci da wannan amanar, sannan ka gani al'amuranka na rayuwa za su yi kyau. Duk mutumin da kaga al'amuransa na rayuwa sun taɓarɓare, ɗayan biyu ne: ko ya taɓa haƙƙin Allah, ko ya taɓa haƙƙin iyalansa da Allah ya ɗora masa kula da su. Matuƙar za ka taɓa ai haƙƙin Allah, wallahi al'amuranka ba za su taɓa yin kyau ba. Duk yadda za ka kai kuma da kula da haƙƙin Allah, in dai za ka tozarta iyalanka, baka san cinsu ba, baka san shansu ba, ba ruwanka da addininsu, ka haifi ‘ya'ya ka zubar, awa 24 baka san me suke ciki ba. Mafi ban takaici ‘ya'ya mata, irin yadda ake cin amanar su a yau. Iyaye su haifi ‘ya'ya mata su sake su a titi. Ita take wa kanta kayan sallah, ba fa sana'a ya koya mata ba, amma tana yin kayan sallah kuma bai san ta ina take samun kuɗin ba. ‘Yarka baka san ina ta shiga ba, baka san ina ta fita ba, baka san ina ta je ba, baka san ina ta dawo ba. To ballantana kuma yara ƙanana da za mu gani ana ta zubar da su akan titi. Ƙarfe 7 na safe zaka fito ka ci karo da ƴaƴa ƙanana ƙanana, wasu ko wando ba su da shi. Kai ubansu, kai kanka a wannan lokacin kana gida kana bacci, amma su an sako su an turo su waje. Wani lokaci haka magariba za ta yi, a lokacin da manzo Allah ya ce a kame ƴaƴa a riƙe su, kar a bar su su rinka fita, domin a lokacin ƴaƴan aljanu suke kara kaina a duniya. Amma a lokacin za ka yi ta karo da yaran mutane, yara ƙanana ƙanana, wasu ma ba su gama shan nono ba, wasu ma da famfas a jikinsu, kai wasu ma tsirara wallahi haihuwa wasu ko wando, an turo su waje. Wannan shine abubuwan da muke rayuwa a cikin su na tozartar da amanar da Allah ya ɗora mana. Sannan wai muke tutiya ko muke son mu ga da kyau a rayuwa, ba za mu taɓa ganin mai kyau ba. Matuƙar kana so ka ga da kyau, to sai ka yi abin da Allah ya ɗora maka gwargwadon iko, shi kuma sai ya shiga lamarinka, sai ya gyara maka al'amuranka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce dukkaninku masu kiwo ne, kuma dukkaninku sai an muku tambaya akan kiwon da aka baku. Magidanci mai kiwo ne game da iyalansa, kuma ya shirya amsar da zai bawa Allah game da kiwon da Allah ya danka masa. Ubangiji zai tambayi kowane ɗaya daga cikin mu game da amanar da ya bashi ta iyali. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce babu wani bawa da Allah zai bar danka masa wata amana, ranar mutuwarsa ta yi bai sauke nauyin wannan amanar ba, ya tozartar da ita, face sai Allah ya haramta masa shiga aljanna. A wata ruwayar, tsakanin sama da aljanna sai an samu tazarar shekara 70. Mana babu kai babu maganar aljanna. Kuma ka sani ko da kalmar shahada ka cika, amma ka mutu ka cuci matarka, ka cuci 'ya'yanka, baka ilmantar da su ba, baka koya musu addini ba, ka bar su sun galabaita a rayuwa. Kai ka fita ka ci mai kyau, su ka tarkata su ka bar su, wai ka ce su dabarar su ta mata. Kai namiji baka da dabara? Wannan kalmar mai haɗari, ka bar matarka wai ka ce ku yi dabarar ku ta mata. A wannan zamanin ka kawo 1000 ka bata, ku yi dabarar ku ta mata, lasisi kake bata da ita da ƴaƴanta nasi duk wani aikin ta'addanci. Wannan yasa aka samu yau mata a cikin gidajensu suna sai da ƙwayoyi.
Domin mazansu sun daina kula da su. Suna ɗaura wa 'ya'yansu tallan miyagun ƙwayoyi don su samu mafita a rayuwarsu. Da haka mu shiga taitayin mu cikin irin wannan bala'ira, irin wannan cin amana, irin wannan jefa al'umma da muke cikin mummunan yanayi da mummunan halaka. Manzo Allah ya ce sakamakon duk wanda ya irin wannan cin amana, to wallahi ya sani ba zai shiga aljanna ba. Sai Allah ya nisanta shi ma daga aljanna tafiya mai nisa ƙwarai da gaske. Wannan hadisi yana nuna mana mummunan makoma ta duk wanda Allah ya ɗora masa wata amana ta mutane amma bai tsaya ya kula da wannan amanar ba. Muna kuka cewa shugabanninmu suna cutar mu, amma mu ma mun manta mu ma shugabanni ne akan iyalanmu kuma muna cutar su. Ta yaya za ka yi ka cuci matarka kuma ka fito kai tsammanin ciyaman na local government ba zai cuce ka ba? Ta yaya za ka yi ka yi cuta a local government ka ɗauka a je jiha ba za a cuce ka ba? Ta yaya za ka yi ka yi cuta a jihar ka kai ɗauka a je federal ba za a cuce ka ba? Ubangiji ya ce wa kadhalika nuwalli ba'da adh-dhalimin ba'dan bima kanu yaksibun. Ƙwaryar sama ce take guga ta ƙasa. Allah ya ce haka muke ɗaukar manyan azzalumai mu kifa su akan ƙananan azzalumai. Kowa macuci, kowa azzalumi, kowa ya ƙi ya sauke amanar da Allah ya ɗora masa, kuma kowa aka yi magana cewa ke suwane ne suwane ne. Har yanzu bai gane cewa laifin shi ma yana da hannu a cikinsa ba. Wallahi yankinmu na arewa, cikin abin da ya taimaka muka samu kanmu a wannan miyagun hali, wallahi cutar iyalanmu da muke yi, ƙin kula da tarbiyyar 'ya'yanmu da muke yi. In ba haka ba, dukkan wata wahala da kasan ana yi a Najeriya, ai ba iya arewa ake ba. Me yasa arewa ta fi shiga miyagun hali? Ku je ku ga Yarbawa, duk wahalar da suke ciki suna kula da tarbiyyar 'ya'yansu. Ku je ku ga Inyamurai, duk wahalar da suke ciki suna kula da tarbiyyar 'ya'yansu. Ba za ka samu 'ya'yansu suna shan ƙwaya ba. Mu dawo ko mu a arewan, mu kaɗai ne Hausa Fulani muke rayuwa a arewa? Ai akwai sauran ƙabilu. Yadda muke tarbiyyar 'ya'yanmu haka suke yi. Mace za ta fita ta yi sana'ar ƙosai, ta soya waina, ta soya doya don 'ya'yanta su je makaranta mai kyau. Saboda duk ɗan da ka bashi ilimi, ka fitar da shi daga talauci. Amma wallahi duk gatan da za ka yi wa ɗanka, in kullum kake soya masa wainar ƙwai da shayi haɗin kauri yana sha, matuƙar ka mutu ka bar shi jahili, ka gadar masa da wahalar rayuwa, ka gadar masa da talauci. Amma in ɗanka yau ba zai bai samu abin da zai ci ba, ya wahala, amma zai je yayi karatu, zai je yayi sana'a, to wallahi ba zai dawwama a cikin wannan halin ba. Amma muna gadarwa da 'ya'yanmu talauci, muna gadarwa da 'ya'yanmu koma baya, muna cutar da al'ummarmu, muna mayar da kanmu baya. Wani daga cikin manyan ƙasar nan yake gaya mun, ya ce, "Malam, ku ja hankalin al'ummar mu ta arewa mu tashi mu karatu. Mutanen kudu suna rainan 'ya'ya wanda za su zama shugabanni a gaba, amma mu a arewa wallahi bayi muke raino. Duk 'ya'yan da muke musu irin wannan tarbiyyar, to mu tabbatar da wallahi bayi muke raino. Ƙololuwar abin da za su zo su zama, bayin mutanen kudu za su zama." Domin ba yadda za a yi duk arhar gwamnati, duk arhar ofis, a ce ga wanda ya karatu ga jahili, a ɗauko jahili a sashi, ba zai yi ba. Dole sai wanda ya karatu. Shi yasa muna ji muna gani a yankunan mu na arewa mutanen kudu dole su zo su samu damar aiki a nan, saboda ba mu yi karatu ba, ba mu iya ba, mun kwanta muna bacci, muna ta tutiyar mu musulmi ne, mu 'yan arewa ne. Shin musulunci shi ya koyar da tima ba koma baya? Shin ita arewa wani symbol ne na koma baya da gidadanci da ƙauyanci? Ba haka ba ne ba. Dole ne mu tashi mu yi aiki wurjanjan. In sana'a za mu yi da gaske, mu daina lalaci. Kullum ina faɗar wannan, ku kalli mutanen Kano. Kano gari ne da ya shahara da kasuwanci, amma mutanen Kano sun kama hanyar kashe kansu da kansu ba su sani ba. Baƙo zai taho daga wata jiha ko ya taho daga wani gari ko daga ƙauyukan Kano ya shigo Kano siyan kaya, amma mai kantin bai buɗe ba har 11 rana. Har 11 kana bacci a gida. To ka tafi kasuwa 11, kuma ƙarfe 4 ka rufe ka dawo, me kai? Ka je duk jihohin Najeriya kaga haka ake kasuwanci, har jihohin da ba su kai mu ba. Nan jihar Gombe, wallahi ƙarfe 4 na asuba kasuwa ta cika. Ka je Lagos ka gani, ka je Abuja ka gani, kusan awa 24 mutane suke rayuwa. Duk duniya inda aka ci gaba haka ake rayuwa. Amma mun ɗauki hanyar mai da kanmu baya saboda lusaranci, saboda gidadanci, saboda rashin sanin makamar rayuwa. Ita rayuwa Allah ya yi mata tsarinta, ba musulmi ba kafiri ba ba maguje. Ko mutum ya ce bai yadda akwai Allah ba, idan ya tsaya yayi aiki irin na duniya, Allah zai bashi duniya. Saboda ita duniya tsarinta daban Allah ya mata. Wanda ya riga ka kwanciya zai riga ka tashi, wanda ya riga ka sammako zai riga ka isa.
Addini ne sai wanda ya imani, shi kuma an je lahira ka ci gajiyarsa. Amma a nan duniya Ubangiji madaukakin sarki ya ce man kana yuridul ajila ta'ajjalna lahu fiha ma nasha'u liman nurid wa man arada al-akhirata wa sa'alaha sa'ayaha wa huwa mu'min fa ulaika yadkhuluna al-jannata wa la yuzlamuna naqira. Idan lahira kake so kai aikin ta sai a baka, idan duniya kake so kai aikin ta sai a baka. Wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Allah ya ce duk wanda suka yi aiki tukuru wajen samun abin da muka tattala na duniya, mu kuma za mu ba su. Shi yasa sai kaga kafiri ya fika ciniki a kasuwa, saboda ya fika dabarun kasuwanci. Kai kana ta tutiya kai musulmi ne, amma a kasuwanci bugidaje ne, baka iya kasuwanci ba. Abin da ka ɗauka kasuwanci kawai garinku ne, kasuwarka ce, a yankin ku take, mai rumfar ɗan uwanka ne. Ko da baka mai da hankali kayi kasuwancin yadda ya kamata ba, in lokacin biyan kuɗin haya yayi zai ɗaga ma ƙafa. To wannan ahir, duniya ba haka ake mata ba. Da haka ya ƴan uwa, mu dawo cikin hayyacinmu. Mun bar kari tun ran tubani, kamar yadda Bahaushe yake cewa, tun daga gidajenmu al'amuran mu suka lalace. Rashin kula da tarbiyyar ƴaƴanmu, rashin sauke amanarsu. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya gaya mana, Allah subhanahu wa ta'ala yana taimakon mu ne da amanar waɗannan raunanan da suke cikin mu. Wai baka san cewa da ka je kasuwa kai ciniki, sakamakon abincin da ka bari ba ne a gidanka aka ci, shine Allah ya buɗa maka? Allah ya hana matarka ta je kasuwa, sai ya ce kai ka wakilci ta, kuma kai ka san tana buƙatar kasuwa. Amma a tsarin rayuwa, in kai ka tafi kasuwa, ita ta tafi kasuwa, wa zai kula da gida? Wa zai kula da yara? Sai aka ce to ita ta wakilce ka a gida, kai ka je ka wakilce ta a kasuwa. Ita ce wa yara wanka, ta yi musu tarbiyya, ta dafa musu abinci, ta goya wanda za a goya, ta tura su makaranta akan lokaci. Kai kuma ka je kasuwa ka wakilce ta a nan. Abin da za a bata sai a haɗa da naka da nata, sai ka taho muku da shi gida. To ka zo gida, ita ta yi nata, kai ka sinke naka. Ka dawo kana shafa ƙiya, wallahi kasuwan nan ba daɗi, wai saboda kar ka sauke nauyin da Allah ya bata, ya baka ka bata. To ka kula da kyau, tun kana zuwa kasuwar kana samowa, ane maka wonin, ana rage maka samun, saboda kai ma ka rage bayarwa. Har za ka zo lokacin da in baka yi wasa barin faka ta kasuwa sai ta zama wajen hira, sai ta zama wajen ka je kai baccin rana ka dawo. Shi yasa sai Allah ya ɗauki arzikin daga hannun mu mata, sai ya juyar da shi ya mai da shi hannun maza, ya hannun mata. Yau za ka samu mata a gidaje duk suna kasuwanci. Saboda me? Saboda wasu mazan su ba sa kula da su. Shikenan sai Allah ya dawo musu da dabarun su, sai suke dabarun su samu su riƙe kansu. To kuma ka sani, ba yadda za a yi matarka baka bata kuɗin cefane ba, baka kula da ita ba, ƴaƴanka baka kula da su ba, baka kula da tarbiyyar su ba, ba ruwanka da cin su, ba ruwanka da shan su, baka kai su makaranta ba, kuma kai tsammanin zaka sa doka su kula ka. Wala ba abin da za su kula ka. Shi yasa za mu ga a ƴan kwanakin bayan nan wani abin ban mamaki wanda ba mai hankalin da zai yi tsammanin wannan abin zai faru, kuma abin takaici a cikin musulmi a samu yara a social media sun fito suna tsine wa iyayensu, suna cewa Allah ya sa suna wuta. Kwanan nan aka samu wasu yara mata biyu suka fito suna cewa ubansu ya mutu, Allah ya sa shi a wuta. Dan Allah, ka taɓa tsammanin za a yi wannan? Ko mahaukaci ne wanda haukarsa take tashi ta sauka yayi wannan a lokacin hauka, a lokacin da ya samu sauƙi, ba sai an yi mamaki ba? Sai dai a bashi uzurin cewa to ai yana da taɓin hankali. Amma yaran nan ba su da wani taɓin hankali, a social media suka fito suke cewa babansu ya mutu, Allah ya danna shi a wuta. Me ya ja? Kar ka fara tambayar su ɗin tukuna, tambayi waye uban nasu, waye uban nasu. Wani mutum ya zo wajen Sayyidina Umar ya ce ɗana yana yunkurin zai dake ni kullum, da mun fara magana in na yi masa faɗa sai ya taso mun. Yace kuma ba abin da ban masa ba, ne masa kaza, ne masa kaza, ne masa kaza, ya ta faɗa gata da yawa ɗan. Sai Sayyidina Umar ya ce kana zuwa da shi masallaci, ka koya masa karatun Qur'ani? Sai ce a'a, wannan dubban ba. Domin za ku ga mutanen mu iri biyu suka kasu. Akwai kuma wanda ya ɗauka tarbiyya shine ka ciyar da mutum, ba ruwanka da addininsa. In ya aje buhun gero, buhun dawa, buhun masara a gida, ya fita haƙƙin iyali, da saura rabi, kai saura rabi. To shine sai na Umar ya ce to me kake tsammanin daman ɗanka zai maka? Abin da kai masa kiwon jaki kai masa. Shi jaki idan aka turke shi, aka bashi abinci ya ci ya ƙoshi, hanyar da yake nuna ya gode shine in ya ji mai shi a bayansa sai ya tutsu ya kada shi ya taka. To na godan jaki, ba wani abu da zai maka sama da wannan.
Duk ɗan da ya zagi ubansa, tambayi yaya uban ya tarbiyance shi. Amma ba wai ɗa na mutum ba. Wallahi ko dabba ce ka aje ta ka kula da ita, in tana cizon kowa, in ka zo kai ba za ta cije ka ba. Saboda duk wani halittar Allah ya san mai kyautata masa. To da yawan iyaye a yau su shaida ne akan cewa tsakaninsu da 'ya'yansu babu kyakkyawan mu'amala, tsakaninsu da matansu babu kyakkyawan mu'amala. Wallahi akwai matan da da yawa da za su fito su gaya maka gaskiya, Allah Allah suke mazansu su mutu. Ba wai don su ci gado ba, don sun zame musu bala'i a rayuwa. Akwai 'ya'yan da Allah Allah suke iyayensu su mutu, ba wai don su ci gado ba, don ba su tsine komai ba, amma sun zame musu bala'i a rayuwa. Su sun kashe tasu rayuwar kuma suna kashe ta wasu. Wannan shine yanayin da muke rayuwa a cikin wannan ƙasa, musamman a wannan yanki namu na arewa, mummunan yanayi. Wallahi tallahi in ba mu farka ba, ƴaƴanmu za su dawo su za su rinka kashe mu. Akwai attajirin da a garin nan yake gaya mu, yace wallahi malam, in 12n dare tai naga ƴaƴana a yanki na, wallahi zan harbe su da bindiga, dan na san in ban kashe su ba kashe ni za su. Wannan a cikin mawadata, wallahi a cikin talakawa akwai da yawa. Nawa ne ƴaƴan talakawan da suka kashe iyayensu? Nawa ne da suka yanka iyayensu? Saboda me? Saboda muguntar da iyayen suka yi musu a rayuwa. Kullum muna faɗar haƙƙin iyaye akan ƴaƴa, na ƴaƴa su tausaya musu, su girmama su, su yi kaza, amma mukan yi sakaci wani lokaci ta fuskar faɗar haƙƙin ƴaƴa akan iyaye. Domin ɗa sai ka fara masa hidima sannan zaka ci moriyarsa. Masu hikima sukan ce misalin ɗa kamar bishiya ce. Dukkan bishiya in baka kula da ita ba, ka bata ruwa, ka zuba mata taki ba, kar kai tsammanin za ta yi maka inuwar da zaka zo ka shiga, kar kai tsammanin za ta yi maka ƴaƴan da zaka zo ka ci. To haka tarbiyyar ƴaƴa take. Shi yasa Allah wajen cewa ƴaƴa su wa iyayensu addu'a sai ya ce ku ce Allah ka ji kansu kamar yadda su ma suka tausaya mana muna yara. Wa qur rabbirhamhuma kama rabbayani sagira. To akwai iyayen da da yawa ba su yi wa ƴaƴansu abin da ƴaƴan za su kalla su yi musu addu'a ba. Da haka iyaye mu koma mai wa kanmu da kanmu bita, kuma mu sani ƴaƴan nan na daga cikin jarin da zamu mutu mu bar shi a duniya. Shi yasa dukkan mutumin da ya haihu ya mutu, masu hankali ba sa jin ciwon mutuwarsa sosai. Sukan ce ai bai mutu ba domin ya bar baya. To amma wace iriyar baya in ka bar ƴaƴa masu tarbiyya? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idza mata Ibnu adam in qata amaluhu illa min salas. In dan adam ya mutu kamar bai mutu ba, domin ayyukansa za su ci gaba da kaiwa gare shi, musamman guda uku. Daga ciki waladun salihun yad'u lahu. Ɗa na garin da ka haifa kai masa tarbiyya, ka haƙura da jin daɗin ka dan shi ya rayu, ka kwana da yunwa dan shi ya ci ya samu tarbiyya, wallahi bai isa ba bai maka addu'a ba. Kai ko shi bai maka addu'a ba, in ya je aikin alheri sai Allah ya ce a ɗiba wa ubansa ciki, domin ba dan hidimar ubansa ba da bai zama abin da ya zama ba. Shi yasa manzo Allah ya ce alwaladu min kasabi abihi, ɗa aikin uba ne. To akwai iyayen da da yawa a yau ba su da hannu cikin rayuwar ƴaƴansu, musamman idan an samu rabuwar aure, sai ya bar mata ƴaƴan, wanda wannan ƴaƴan da ka bar mata ita kanta ka lalata ta kuma ka lalata ƴaƴan. Da yawan mata zawarawa sun shiga zinace-zinace ne a yau don su riƙe ƴaƴansu. Ƴaƴan da ba marayu ba, iyayensu suna nan amma sun saka musu. Dan ka saki ita matar, su ƴaƴan saka su kai? In ana canja mata, shi ɗa ana canja shi ne? Haƙƙinsa yana nan a kanka, ko a hannunka yake ko ba a hannunka yake ba. Da haka mu ji tsoron Allah. Wannan yake sawa idan yaran nan suka bazama suka fara faɗan daba, ba sa jin bari, ba wani uba da yake fitowa ya iya tsawatan musu, saboda iyayensu haka suka gansu, haka suka bar su, su suke nema wa kansu abin da za su ci, abin da za su rayu, tun ba su da ƙarfi har suka yi ƙarfi. To kana tsammani yanzu kuma zaka zo ka ce musu ku bari su bari? Da wace hujja za su saurare ka? Baka gina gadar da za ta sadar da kai da su ba na kai magana su saurare ka. Kamar yadda na faɗa, in takamar ka haihuwa, karya ta fi ka haihuwa, 10 take haihuwa. To da haka ya kamata mu sani, mu gane cewa muna cikin wani mawuyacin hali, kuma Allah ba zai ƙyale mu a haka ba. Sai mun ta ɗaukar uƙubar wannan yanayi da muka jefa kanmu da kanmu a ciki. Matuƙar muna so mu gyara, sai mun dawo, sai mun komo zuwa ga addininmu, mun koma zuwa ga tarbiyyar iyayenmu da kakanninmu. Da a ce kowane uba zai wa kansa adalci, yayi wa ƴaƴansa irin tarbiyyar da shi ma iyayensa suka yi masa. Domin tarbiyyar da iyayenka suka yi maka ita ta kawo ka yau.
To ka kwatanta kai ma kai wa ƴaƴanka tarbiyyar da iyayenka suka yi maka dan su ma su zama kamar kai. Amma da yawa ko tarbiyyar da iyayenmu suka yi mana ba ma kwatantawa. Sai san ƴaƴa na banza, na ƙarya, ba soyayyar gaskiya ba, soyayyar da za ta sa a ba su su lalace, a ba su su yi abin da suka ga dama. Larabawa kuma suka ce man fa'ala ma sha'a laqiya ma sa'a. Duk wanda ya aikata abin da ya ga dama to sai ya ga abin da baya so. Duk wanda ya hau dokin son zuciya sai ya kai shi tashar da na sani. Da haka iyaye ku ji tsoron Allah, ku sani amanar gyaran al'umman nan a hannunku take. Kuma al'umman nan ba za ta gyaru ba sai an fara gyara daga gidaje, sai kowane uba ya je ya ɗauki nauyin da Allah maɗaukin sarki ya ɗora masa, ya kula da ‘'ya'yansa, ya sauke amanarsu, ya kula da matansa, ya sauke haƙƙinsu. Iyayenmu a da suna da ‘'ya'ya 30, 40, amma za ka samu cikin 30 ba wanda zai fanɗare musu. Amma iyayen yau sai ka da su goshi ake samun mai ‘'ya'ya 10, amma sai ka samu a 10 duk tara lalatattu ne, ɗaya ne mai kyau. Amma su ku a da da wuya ne a cikin 40 ka samu lalatacce ƙwaya ɗaya. Dan Allah ba za mu koma mu karanta wani sirri ne yasa iyayenmu da kakanninmu suka iya riƙe ‘'ya'yansu ba. A da zai wahala ka samu mutum mai mace ɗaya a unguwa, mata biyu ne, uku, huɗu, wani ma har da ƙwarƙwarori, amma duka ana zaune lafiya. Idan dattijo ya ce ihun a gidansa, ba wanda ya isa ya tanka masa, la matansa wala ‘'ya'yansa. In ba yi da lafiya kowa ya damu da damuwarsa, saboda sun san mutuwar wannan dattijan tagayyara ce a rayuwarsu. Amma kai yanzu Allah Allah kake su mutu ka mutu, Allah Allah suke ka mutu, dan ka zame musu matsala. Da lafiyar ka baka tsina na musu komai ba, yanzu baka da lafiya ka zame musu liability. To lalle mu sani cewa wallahi irin wannan yanayi ba shi Allah yake so mu rayu a ciki ba, kuma Allah ba zai taɓa ƙyale rayuwar mu ta yi kyau ba in dai a haka za mu ci gaba da rayuwa. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wanda muke tutiyar ƙaunarsa da sonsa, ya gaya mana fiyayyen ku shine wanda ya fi kyautata wa iyalansa. Ku sani ni na fi ku kyautata wa iyalaina. Annabi ya faɗi haka ne dan ya sanya mana kishi kuma ya nuna mana muhimmancin kula da iyali. An tambayi annabi wani kuɗi ne idan mutum ya kashe ya fi samun lada, sai ce kuɗin da ya kashe aka ci abinci a gidansa, ko matansa suka je suka samu kiwon lafiya, ko ƴaƴansa. Afdalu dinarin yunfiquhu ar-rajul dinarun yunfiquhu ala iyalihi. Sule ko taro ko sisi da ka fi samun lada shine wanda kai hidimar iyali da shi. An tambayi na Aisha ya annabi yake a gida, tace cikin hidimar iyali da sakin fuska da raha da jan kowa a jiki da umartar wanda yake ba daidai ba akan yayi daidai. Amma an yi magana yaran zamani, in yaran zamani ne to akwai iyayen zamani ma. Daka lallai mu koma mu zamo iyayen da in muna so ƴaƴanmu su ma su zamo ƴaƴa irin na da. Ƴaƴan uwa, haƙoƙi guda biyu jigo ne akan mu mu sauke su game da iyalanmu. Haƙƙi na ciyarwa da tufatarwa da dukkan ɗawainiya ta kuɗi, da kuma uwa uba haƙƙi na addini. Ubangiji ya ce wa amur ahlaka bis salati, ka umarci iyalanka da sallah. Sai da ya fara cewa ka umarce su da sallah, sannan ya ce wastabir alaiha, kai ma kai haƙuri akan ta. Malamai suka ce hikimar da aka fara cewa ka sa su su yi sallah kafin kai a ce kai, dan a nuna maka muhimmancin sallar su. Sallar ka kadai ba za ta kai ka aljanna ba in ba a hada da ta iyalanka ba. To da haka mu sani kulawa da iyalanmu wajen yin addini abu ne mai ƙarfi. Sayyidina Umar, kamar da Imam Malik ya rawaito a Muwatta, idan zai tashi matansa da ƴaƴansa sallah da asuba, wannan ayar yake karanta musu dan su san cewa shi ma ba gaban kansa yake ba, Allah ne ya sa shi. Dan kayi sammako ka taho sallah asuba, ƴaƴanka suna can suna bacci, wallahi da sauran aiki. Ba ma garantin kai Allah ya karɓi taka, domin sai da ya ce fara tashin su sannan kai ma ka taho masallaci, sai ka taho baka tashe su ba, akwai matsala. Kuma wannan shine abin da yake faruwa. Da yawan iyaye suna da himma su zo masallaci, amma ƴaƴansu sun yi sallah ba su yi sallah ba, wannan ba damuwar su bace ba. To sannan sai kuma haƙƙi na ɗawainiyar dukiya. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce liyunfiq zu sa'atin min sa'ati wa man qadira alaihi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah. Wanda Allah ya bashi wadata ya kashe wa iyalansa kuɗi gwargwadon wadatarsa, talaka ma ya hidima gwargwadon samunsa. Abinda wannan aya take nunawa, duk talaucinka haƙƙin iyali bai sauka akan ka ba. Duk talaucinka dole ne a cikin abin da Allah ya baka sai ka gutsarar musu. Amma a yau akwai mutanen da suna da wadatar, amma iyalansu ma ba su san suna da wadata ba saboda tsabar bakin hali da mugunta. Ubangiji subhanahu wataala ya ce la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha. Allah baya dora wa rai sai abin da ya san ya hore mata. Wallahi Allah da ya baka mata da 'ya'ya biyu ya san ya baka damar da zaka kula da su. Ba dole sai damar kuɗi ba, in dai ya baka lafiya to ya fita sha'aninka. Domin kuɗin nan da me ake neman su? Lafiya ya baka, yanzu jira kake sama ce maka ruwan kuɗi, to sama ba ta taɓa wani ruwan kuɗi ba, kuma ba za ta fara da kai ba. In Allah ya baka lafiyar nema, ya gama da kai, ya sallame ka. Dabarun neman ka je ka nema, da ƙarfi ake nema kana da shi, da lafiya ake nema kana da ita. Duk wani wanda kaga yana da dabarun nema ba haifarsa aka yi da su ba, ko yayi. Insha Allah a juma'a mai zuwa za mu kawo kissar Luqman, irin yadda ake tarbiyyar 'ya'ya dan ta zame mana madubin hangen nesa. Allah madaukakin sarki ka nuna mana gaskiya ka ba mu ikon binta, ka nuna mana ƙarya ka ba mu ikon nisantarta. Allah ka ba mu lafiya, ka ba mu zama lafiya. Allah ka ɗaukaki musulunci da musulmi, ka kaskantar da kafirci da kafirai. Allah madaukakin sarki ka ba mu ikon kulawa da iyalanmu, ka taimaka mana wajen sauke haƙoƙinsu da sauke nauye-nauyensu. Allah madaukakin sarki, wannan yanki namu na arewa, Allah kai mana maganin fitintunin da suke cikinsa. Allah madaukakin sarki ka sanya iyaye su dawo cikin hayyacinsu wajen kulawa da amanar da ka ɗora musu, domin wannan shine tushen warwarewa dukkanin matsalolinmu. Amma wallahi duk yanayin da muke tutiyar za mu samu, idan yau duk gabaki ɗaya cabinet ɗin gwamnatin Najeriya, tun daga kan shugaban ƙasa, kowace al'umma ta fita, a bar mu mu ƴan arewa a ce mu za mu yi mulki, wallahi in dai muna cikin wannan yanayin ba za mu tsinana kanmu komai ba. ‘Ya'yanmu dai su ne ‘yan ƙwaya, a yankinmu ake sai da ƙwaya. Ai kuna zuwa yankunan Inyamurai da Yarbawa, kuna ganin dilolin ƙwaya a can? Kuna ganin su? Al'umma tana zira wa ‘ya'yanta ido su rinka abin da suka ga dama a can? Allah madaukakin sarki kai mana maganin fitina. Wa qumu ila salatikum yarhamukumullah.